Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a gidan TV Gimme Productions wanda ni Abdul Jos nake gaba ƙarƙashin channel ɗin Ahmad M Sadiq. A gurguje dai mun tsinduma cikin shirin nan a dalilin Ahmad M Sadiq kuma dalilin wata Karima. Sannan kuma Ahmad M Sadiq, kai tsaye za mu shiga maka da tambaya, shine wace ce Karima?
Wata Karima ko waƙoƙin Karima?
Eh to.
In akan Karima za a yi tambaya ko kuma akan waƙoƙin Karima?
Duka.
To shikenan.
A gurguje kuma muke so.
Wace ce Karima? Ga ta can. Leƙa kamarar, tana ciki, tana kallon ma ita ma.
To shikenan. To an ce mana gata, ni dai ban ganta ba
Ni ina kallon ta.
To shi yana kallon ta.
Eh.
To labarin Karima.
Na'am. Ina sauraron ka.
Eh to, labarin Karima a taƙaice, budurwarka ce, masoyiyarka ce, da gaske ce ko kuma a ƙirƙirar labari ne?
Ya ka ji sunan? Ka san ma'anar Karima kuwa?
A yanzu.
Ah, ka san dai duk inda aka ce Karima wani abu ne mai girma. Saboda girman shi ne ma za ka ji waƙa ɗai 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 har 13. Karima ita kaɗai ce Karima.
Na'am.
Duk duniya ita kaɗai ce Karima a gona.
Yawwa.
Ban san wata Karima ba sai Karima.
Na'am. To saboda akwai wata tana tambaya
Eh. Na'am.
Ita ta san inda Karima take dan kana buƙata. To ban sani ba wannan tarihi mana riga malam shiga masallaci ne ko kuma ban sani ba.
Ta san inda Karima take?
Eh, ita ta san inda Karima take.
Eh.
Sannan kuma wani ya ce a idan ma ba ka san inda take ba, to ni na nemo maka mai suna Karima idan ma baka da mai sunan kana so.
Ok, shi yana nufin irin guessing ne aka faɗi sunan Karima yana.
Hakika aka
Akwai Karima, ka riƙe taka Karimar, bata kai tawa Karimar ba. Akwai Karima, Karima tana nan.
Ita kuma wannan da ta ce ba to ita take da
Take da ita ta faɗa mana garin.
Inda take.
Garin, eh, garin da Karima ko ta faɗa?
A bata faɗa ba tukunna.
Eh, to.
A sai dai nan gaba mu tambaye ta tunda abun yana dinga tafiya shi ma zango bayan zango ne, sai ta faɗa mana.
Sai ta faɗa mana ina a ina ta san Karimar ba, a wace jiha take.
Kuwa.
In ta faɗi jihar kan shikenan na miƙa wuya.
Ta miƙa waya.
Eh.
To shikenan, a gurguje sannan akwai maganar a Karima da yake tafi da zango zango bayan zango an gama shi, muna buƙatar kuma mu ji ya ake cikin maganar bidiyo ko kuma ya audio ne.
Eh, a dama ai dole irin waƙa irin wannan mai dogon zango tana buƙatar bidiyo.
Na'am.
To shi bidiyon dama za mu jira ne dole sai mun gama audio. To mun gama audio tun kusan sati 3 da suka wuce kenan muka gama sallamar audio. To kaga ita waƙar farko ta Karima, ai yanda labarin yake, waƙa ce da na ganta a mafarki, har ya zamana a cikin waƙar nake bada labarin cewa a mafarkin fa, a cikin mafarkin idan na so na ganta zan kwanta sai mu haɗu mu soyayyar mu, har na san ita ce masoyiyata ta mafarki ba ta gaske ba. Ba na ganin ta a gaske sai a cikin wannan mafarkin. Idan har na kwanta mafarkin zan ganta. Shine waƙar da nake cewa ina da shauƙin ƙauna ashe Karima ce.
Ashe Karima ce, ina mafarki amma a gaske ban ganta ba. Fuskar ta ban manta ba, ganin su ba zan ce ba, ta amince ƙauna mi ta ba ta ba ba. Ban ji muryar ta ba, ban gane girman ta ba, in ban da sunan ta Karima ni ban san.
Kai Karima ne ta haɗu, begenta sai ya daɗu, ko baitukan da na yi mata zai burge duk wani abu.
To Karima ni ta haɗu begin ta sai ya daɗu, ko bai cikin da na yi mata zai burge duk wani abu. Can sudu.
Ya Rabbana ahadu, Allahu as-samadu, kai ne ka ƙagi Karima da sifa ta 'ya'yan Hindu.
Ya Rabbana ahadu Allahu kai ne ka kage Karima da sifa ta 'ya'yan Hindu.
Eh, gaskiya kan.
Kai ne ka sa dan ka ganta fa Hindi, sifar Hindun ce ita.
Allah ko ai na ji musamman wannan baitin mutane suna yawan
Kai ne ka samu ka haɗu, ƙaunar ta ta barbaɗu.
Ta barbaɗu ya za a ce mini ke mafarkin ki ba tabbas ba.
A ce mini ke mafarkin ki ba tabbas ba.
Wannan.
Kaga ina da ja kenan.
Da wannan gani ya kori jiki na ji muryar da ji kai ne waƙar kuma ga shi muryar ce take rero ta.
Eh, yawwa. Eh, yawwa.
To dalilin wannan waƙar ne sa ka ci gaba da yin ta biyu kila.
Ta biyu, ta biyu shine sai kuma bayan na farka daga baccin na ƙarshe, sai na bayan na zana yanayin kamannin da nake gani nata a mafarki, sai na tsinci kuma hotonta.
Eh.
Gashi nan kalanda ce ta yi kandi 2016, ta yi kandi har da sunan makarantar a yanda na tsara labari na.
Eh.
Eh, gashi sunanta ne tsaf, Karimar ce da nake gani a mafarki, ga ta a hoto, na tsinci hoton kalanda.
To shine wannan shi baka daman gina waƙa ta ta biyu kenan?
A eh A ai a waƙar nake ma bayani.
Okay.
Ai ita Karima in ka ce babu ita kana ƙona min rai.
Okay, ai ka san
Abin yana sai in ji raina na tuƙu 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 kamar zan fashe.
Ra'ayi abin da ka ji daga bakina to kamar mun Yawwa, to wannan shine.
Ra'ayin 'yan kallo ne. To 'yan kallo, wannan waƙar labari na ƙirƙira. Gaba ɗaya labarin ƙirƙira ne, da garin Abuja da waye ƙirƙira ne. Eh, amma Karima ga ta nan a tare da ku, tana kallon ku, tana kallo na.
Lallai ma yanzu muna son mu ga Karima nan da ake ta mana ga ta nan tare da Eh, a to yanzu ka ci gaba da ka ci gaba da waƙoƙin Karima, yanzu za ka ɗan ɗanɗana mana ɗan kaɗan.
Za mu ganta eh. Ta biyu, shauƙi na ƙauna ya gangaro hanya.
Hoton Karima da hannuna na tsince shi. Wannan abin ne yana bani mamaki, ya za a ce har na matsinci hotonki, kuma gashi dai ke ce da nake
Da hannuna na tsince shi. Ka gane, gashi har da komai na rubutun sai da na faɗa a waƙar. Ka gane? Eh, har na da a ƙarshen waƙar nake cewa zan tafi garin Abuja, na shirya tsaf saboda na tafi nemo ta a cikin waƙar. Amma fa tana nan tare da ku, tana gashi tana kallo.
Amma to Ahmad M Sadiq, a cikin waƙoƙin Karima, a cikin tun da na farko zuwa na ƙarshe, wacce ce tafi maka? Wacce ka fi so?
Na fi so waƙoƙi biyu na fi so ni, wanda duka ina son su. Kowacce in ina ji ina za ga ina yin fara'a. Idan na saka earpiece ko na kunna a studio nan ina ji, ko da wani lokaci na zo ni kaɗai ne, sai in ware speakun nan ka ji kiɗa dim dim dim, ina jin fara'a kawai za duk ɓacin ran da nake. Amma waƙa ta farko da waƙa ta 13 da waƙa ta huɗu wacce nake zuwa a wacce ake kwatanta min daga makaranta.
To ita ce waƙa ta huɗu.
Wanda wata take dubawa ta ce
Wannan ai kamar Karima Isdago.
Ita
Ita kawa ce ga Salma 'yar Bashir Jigo. Zagaya baya gidan suna alin koko. Ka tambaya gidan Alhaji Sunusi Dabo. Mai gadin suka ce da shi kana neman Karima.
Ka gane? Zagaya baya gidansu na a Limpopo. Ka tambaya gidan Alhaji Sunusi Dabo. In mai gadin suka ce da shi kana neman Karima. Ka gane?
Eh, wannan ita ce ta
Su ita ce ta biyu da take burge ni.
Ok, ita ce kuma Namba nawa kenan?
Sai ta 13. Ita ce ta huɗu. Amma akwai ta uku, na je
Je Abuja domin neman Karima, yau Ahmad a hotel
kuma za na kwana.
Kafin na zo sai da na yi guzuri da dama, gani yanzu na sauka ja.
Eh, ka gane? Sai haka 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 har zuwa ta 13. Duka suna nan a cikin channel ɗin Ahmad M Sadiq. A jere suna nan.
Eh, to ita tunda yanzu ka mana ta farkon, ita da ka mana ta kuma ta huɗu, sai kuma ka ce ta To ita zan yanzu ya kamata a ce masu sauraro sun ji kare.
13. Autar mata ke. Karimatu
Karimatu ban saki nasara ta ba. Karimatu kenan autar mata. Karimatu in kin zama matata, ba zan miki wasa da kulawa
in kin zama wasa da kulawa ba. Ka ji, wannan ita ce waƙa ta 13. Tana gigita zuciyata.
Wai ko ni a nan da ta sa ni shauƙi.
Da ita da ta farko suna tsuma ni sosai, sai in ji kamar na yi tsuntsuwa na tafi inda Karimatu take.
Na'am. Eh, yanzu dai a taƙaice dai mun ɗan samu a labarin Karima.
A taƙaice.
Eh, sai kuma za mu shiga labarin a magana.
Yanzu muna harin bidiyo. To yanzu bidiyo dole a mun fara aikin shi, za mu fara sakin shi shi kuma a sabuwar shekara. Wala Allah ko 1 ga watan 1 ko a cikin dai satin farko na sabuwar shekara za a fara samun Karima bidiyo. Eh, shi ma zai dinga fita ne duk sati Haka za mu sake shi, sai mun saki guda 13.
Zai dinga zuwa mako bayan mako.
Yawwa, duk mako zai dinga fita.
Duk dai a za su dinga zuwa muku ne a tasha, a channel na Ahmad M Sadiq, a YouTube channel, a Instagram, TikTok da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Sannan kuma akwai maganar series da na ji ana ta magana akan Gimi Production za su fita series, ya da gaske ne shi wannan?
Eh, Muna da fina-finai masu dogon zango aƙalla guda uku da za mu yi aikin su. A guda ɗaya da za mu fara shi, wanda mun riga mun shirya komai, za mu fara ɗaukan shi nan da 'yan satuttuka ƙalilan, shine Hakki. Eh, wanda mu mutanen Gimi Production za mu bayyana, duniya ta gan mu a ciki.
A cikin wannan shi Hakkin kenan.
Yawwa, shi a cikin Haƙƙin labari ne mai ban mamaki. Eh, wanda ban mamakin labarin sai ya ba mamaki ma mamaki.
Kai to ka san kai dama an san ka da wajen ƙirƙiro labari masu ban mamaki, kamar ka ga ƙaramin sani.
Da ban mamaki. Masu ban mamaki. Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan ƙirƙirar labari ne naka wanda duniya ta riga ta san taka ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi ma wannan Hakkin shigan irin wannan ne ko kuma wani ƙirƙiran ne kuma hikiman?
Ƙwarai kuwa. To, A taƙaice bari in ba da satar amsa. A taƙaice, shi labarin Haƙƙi, miji ne ya gwagwarmaya gurin auren matar shi, amaryarsa, matarsa ta farko. Ya gwagwarmaya sosai gurin soyayyarta, don ya siyi soyayyarta da kuɗi a hannun manemanta aƙalla mutum shida. A taƙaice ya gama siye soyayyar, ya mallake ta da ƙyar da ƙyar da suɗin goshi. Da ya mallake ta, ya zo yana farin ciki ya mallake ta, ranar daren farko da zai tunkari matar shi, yana zuwa ya tarar da ita, sai ya same ta a matsayin ba ita ba ce, amma ita yake gani, ita ta ce ba ta san shi ba.
Gwagwarmayar soyayya da aka sha.
Duk gwagwarmayar da aka sha, ya sallami kowa, duk samarin, kowa sai da ya faɗi buƙatar shi akan ya bar mai soyayyarta, ya amince ya bar mai soyayyarta.
To wato ran daren farko ango dai ya zo dai.
Ran daren Ya zo tubburan ita ta rantse bata san shi ba. Ya kira iyayen shi, bata san su ba. Ya kira abokanan shi, bata san su ba. Ƙawayenta bata san su ba. Wa'inda ta fara gani ta ce ta shaida su, su ne mahaifiyarta da yayarta da mahaifinta, su ta sani.
Da san ango ba.
Bata san ango ba.
To jama'a, kaka ƙara kaka. Duk dai a cikin tashar dai Ahmad M Sadiq a cikin YouTube channel ɗinsa, za a dinga samun wayannan fina-finai da sun fara fitowa.
Za mu saki, za mu ci gaba.
Za mu sanar da ku kai tsaye idan lokacin ya gabato lokacin.